Hadisi ya karantar da mu, malaman musulunci suka shigo suka faɗi abubuwan da ya kamata a yi. Aka ce mislu zalika, irin waɗanga abubuwa da aka ambata, akwai nashru da'awatul islamiyya, akwai yaɗa da'awar musulunci. Abinda ake so ga gwamnati wanda a jagora musulmi, abinda zai ba muhimmanci Allah ya ba shi nasara, yaɗa da'awar musulunci. Su Sardauna da yake ba maluma addini ba ne, amma sun tashi da tasirin addini, sun tashi sun gadi daula ta addini wadda tura mulkin mallaka suka wargaza. Amma wannan tasirin abin da suka isko kakannin sun kai, sai suka yi ta ƙoƙari. Hannan Yawuri, birnin Yawuri, in kuka zo har yanzu kuna ganin gidaje da Sardauna ya giggina ma pagan, 'yan musuluntar da su, ya yi musu gidaje, a yi musu tuhahi, a ɗebe musu ganye ga jiki, a sa musu tuhahi, a yi musu masallaci, a kawo mai karantar da su. Ga gidan sarki, ga masallaci, shi sarki shi liman, shi alƙali. Sai a ilmantar da waɗannan, malami na za a ɗauko sai a kawo. To wannan shi ne ake nuhi. Wani zai ga, to mi kawo waɗanga maganganu yanzu? Yanzu ya kamata a yi su, yanzu da muka rasa waɗannan abubuwa. Ba mamaki ɗan garin ga ya taɓa takarar shugaban ƙasa ko bai taɓa yi? In ya ciwa, akwai mai hanawa? To gobe ana hana wani ɗan garin ga.